بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, masallacin Malam Musa, masallacin Hausawa a nan a jamhuriyar Niger, Nigeria, Cotonou, Cote d'Ivoire, Cameroon, Mali, Chadi, Oho, Senegal. Babban malaminmu a Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe da kuma sarkin malamai da muke tare da shi nan da 'yan majalisarsa, manyan shugabannin ahli sunna wal jama'a, babban liman Ustaz Adam, baki da 'yan gida masu rikodin musulmi maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwa, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a cikin rahamashi da baiwarsa ya yi mana baiwa mun samu damar isowa a wannan ƙasa mai albarka domin gabatar da da'awa a ƙarƙashin ahli sunna wal jama'a. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan majalisi namu, kuma muna roƙon Allah ya sa da'awar da za a yi zama dalilin ɗaukakar addinin musulunci da musulmai. Muna ƙara addu'a ga waɗanda suke da jagoranci na wannan tafiya namu, shugabanninmu da musamman Hajiya Fatima, Allah ya masa albarka ya saka musu alkhairi, da kuma su Alhaji Sala, dukkaninsu dai muna musu addu'a. ‘Yan uwa, wa'azinmu a Gabon ba sabon wa'azi ba ne, wa'azuzzukanmu suna hannayenku. Dama ga ta nan gizo bai wuce koki. Mu babbar manufarmu shine mu haskaka ma 'yan uwanmu musulmi wannan muhimmancin wannan addini da kuma abin da ya rataye a kansu. Idan mutum ya yi lafazin, ya yi ikirarin zama ne musulmi, akwai muhimmanci ƙwarai da gaske ya ga cewa ya kaɗe ta Allah a cikin bauta. Wannan shine fassarar ashhadu an la ilaha illallah, kuma wannan shine fassarar la ilaha illallah. Bayan ya kaɗe ta Allah a cikin bauta, ya yi ƙoƙari ya yi bautan nan ta fuskar karantarsuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shine fassarar ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kuma wannan shine fassarar Muhammadu Rasulullah. Ba ka faɗi kalmar a baki ba kawai, innama ana buƙatar kai addini kafin kai ibada, kai addini ka tambaya. Akwai umarni daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, akwai hadisi, annabi ya yi addinin nan irin wannan ibada, manzon Allah ya yi, ya faɗi ya ce a yi, an aikata gaban shi bai hana ba. To in ka samu wa'in dalilai ɗaya cikinsu ko duka uku ko biyu, alhamdulillahi ibadaka ta zama karɓaɓɓiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala ta innahu Allah subhanahu wa ta'ala, aqidar ahli sunna aqida ce wadda bata dace da nifaka ba, ba ta da ra'ayi da harkar munafunci. Inda mutum zai shiga musulunci, ya shiga musulunci ga baki ɗaya, domin Allah yana da wata matsaya wadda ya fi ƙarfin ka ƙaryata sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma a zahirin al'amari ko kun yarda da Allah ɗaya ne, kun yarda da Qur'ani, kun yarda da ƙibla, kun yarda da manzanci, kuna yin sallah, kuna yin azumi, kuna yin zakka, kuna ba zuwa aikin haji. To tun da haka ne wannan tsari yake, alhamdulillah, abin da Allah ya ce ku ne yake kira. Ku da kuka ce kun yarda da musulunci, to ku ne za a ce wato kar ku yarda ku karya dokokin musulunci. Inda ba ku yarda da musuluncin ba, Allah ba zai ɗora muku ba ya ce dole ku yarda da dukkanin dokar musulunci. Amma saboda ku da kanku kun ce kun yarda da musulunci, shine Allah sai ya ce to tunda kun yarda da musulunci, to ku kula da doka iri kaza da doka iri kaza da doka iri kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Domin yanzu kuna da daraja. Kun ga kafiri ba a ce mai kai ya sha giya ba, kun ga kafiri ba a ce mai kai ya zina ba, kun ga kafiri ba a ce mishi kada ya ci rashuwa ko ya wani abu ba, ba a ce kai ya sata ba, ba a ce kai ya karya ba. Me yasa? Domin darajar shi ba ta kai a ce mai to kar ka yi kaza, kar ka yi kaza ba. Abu ɗaya ne ake so a yi magana da shi, sai a ce mai ka musulunta. Sai in mutum ya zama musulmi ne, sannan aya sai ta ce to matsayarka na musulmi haramun ne ka sha giya, matsayarka na musulmi haramun ne ka yi sata, matsayarka na musulmi haramun ne ka yi ƙarya, haramun ne ka yi kaza, haramun ne ka yi kaza, haramun ne ka yi kaza. Shine hikima in Allah ya tashi magana sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Saboda ka akwai rashin adalci idan aka ja aya aka ce musulmi bai dace yi kaza ba, ga aya, a ce kuma kai za ka yi faɗa, kai za ka yi gaddama, kai ranka zai ɓaci, alhali kuma kai musulmi ne. Idan kai baka yarda da kayanka ba na addini, to wa zai yarda da kayan? Kai da an musulmi baka yarda a ja maka aya ba, to wa za a ja ma? Kai da an musulmi baka yarda a kawo hadisin manzon Allah ba, to wa ya kamata shi yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa Allah ya ce inda ku yin addini to magana kisa babu. Udkhulu fi silmi kafa. Musulunci za ku yi, ku yi gaba ɗaya, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Kada ka ce nan wurin nan za mu masallaci za mu yi sallah tun da Allah ya ce a yi, za mu yi sallah. Annabi ya ce raka'a huɗu za mu yi huɗu, magariba ya ce uku za mu yi, subahin ya ce biyu za mu yi. Amma sauran rayuwarka ka ce kai baka yi da a takura maka ba. To in kana da sauran wannan ɗar-ɗar-ɗar a zuciyanka, to imaninka har in na bi Allah talauci, nan in na yi abin da manzon Allah ya ce ina kuɗin da zan samu. To in ko sai ka ci huskar Allah, ka ci huskar manzon Allah, baka ga girman su ba, don ta haka nan kake samun abinci, talauci ya tabbata gare ka li abadin abad. Shi yasa Allah ya yi zargi a suratul Baqara kusan wurare guda biyu ko uku. A farko Allah yana cewa farkon sura, wa minan nasi
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasi, kaga ga tsarin Qur'ani Allah bai ambaci sunanka bai ce Atiku, Allah bai ce Aisha, Allah bai ce Dan Buka, sai Allah ya ce wa minan nasi, cikin gayyar jama'an nan wani mutum yana nan, yana da wani abun da Allah ya la'ane shi a kansa. Menene ɗabi'ansa? Gabaki akwai musulunci, gabaki akwai addini, gabaki akwai son sunna. Man yaqulu amanna billahi, akwai mai cewa shi ya ba da gaskiyar shi da Allah, amma kuma gaskiyar magana wa bil yawmil akhir, kuma yana cewa ya yarda da tashin alkiyama gaskiya ne. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, gaskiyar al'amari ƙarya ne, shi ba mummuni ba ne. Ku saurara ku fahimci dalilin da Allah ya amfani da kalma biyu, amanna billah, sai ya ce wa bil yawmil akhir. Bai ambaci sallah ba, bai ambaci azumi ba, bai ambaci zakka ba, sai ambaci imani da lahira.
Hikimar shine, wallahu a'lam, maluma suka ce in kai imani da Allah, to nan ne za ka yi aikata shika-shikan musulunci gaba ɗaya, saboda ka yi imani da Allah. Wannan imanin ka da Allah zai baka dama ka kaɗe ta Allah a bauta, ka tsaye da sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji. Kamar yadda mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo ya tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam akan irin waɗannan: akhbirni anil islam. Qala al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasuma Ramadan wa tuhijja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila, in istata'ta ilayhi sabila. Kaga sai shirya mai shika shika musulunci biyar, ƙarƙashin su ne musulunci ya ƙare. Dole akwai tauhidi. Kana tsahi baka shirya addini ba, kana camfe-camfe baka shirya addini ba. Dole dai ka yadda ka miƙa rayuwanka da zuciyarka ga kaɗai ta Allahu ahad. Shine fassarar qul huwallahu ahad. In baka samu wannan ba, akwai saura. Shine fassarar iyyaka na'budu, kuma shine fassarar wa iyyaka nasta'in. Shine ma'anan Qur'ani ga baki ɗaya. Dole ne gare ka ka samu abin nan shaidan nan biyu, ka cika sharuɗansu: kalmar shahada. Na biyu, ka tsaye da sallah. Sallah ba wanda ka ga dama ba. Hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka gani ina sallah. Bayan ga haka a same ka kana yin azumi. Azumin nan kuma an gita maka sharuɗa da ka'ida, domin in ka yi wa da ka ga dama kenan kai ka ba kanka aljanna. Dole ka yi wa da ake so don a baka aljanna. Dole ka yi wa da mai addini ke so. Ya yi kama da 'yan kwadago. Mutum ne yana so ka zo ka yi mai aikin masallaci, ko ka yi mai gida, ko ka kwashe mai kwata, ko ka yi mai gini, ka yi mai menene, ka yi mai fenti. Ba shi zai yi wa da ya ga dama ba. Kai da adda gida, kai za ka gaya mai gani da nake so a yi min aiki. In ya ƙare sai a biya shi. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ce kai addini sai kai haka nan sai ya biya ka. In ka ce za ka yi addini amma wanda kake so, to da kai da Allah waye babba? Ga wanda Allah ya ce ai kai ku ga wanda nake so. Iyaye da kakanni ba haka muka saba ba. To ba haka kuka saba ba kenan Allah za awa kuri, Allah za awa iko sai wanda kun ka saba iyaye da kakanni. Ko Allah bai ko da rana tsaka ya aiko ce ga wanda za a yi, ba daidai ba ne a yi haka nan. Wajibin ku ne ku sa wannan a cikin zukatanku. Ga kuma baya da zakka, ga kuma aikin haji. Hajjin ba wanda ka ga dama ba. Yace khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin haji daga wurina, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan a dunkule shine fassarar laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wa zakara Allah kaseera. Na biyu kuma sai ce masa akhbirni anil iman. To ka bani labari, in an ce malam nan yana da imani, wannan alhajin yana da imani, wannan malama tana da imani, menene alamun dami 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 ke haɗuwa a ce eh wani na da imani? Qala sai ya ce al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. As-sitta rukunai ne guda shida, ana son ka yi ƙoƙari ka nemi ma'anarsu ka cika su. Amma a nan sai ya ce abin nan suna cewa amanna billahi. To in gaskiya ne amantum billah, to ku cika wa'in ga sharuɗa. Sai ya ce wa bil yawmil akhir. Malamai minhum Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah ne, ya ce abin da Allah yake nufi da sun ce sun yarda da lahira, ma'anar imani da lahira, ga wani abu wanda ranka na son shi, amma akwai azaba in kai, to tsoronka da lahira din a yi maka azaba sai ka yi haƙuri, kenan ka imani da lahira. In wani mutum ya zo ce wani ga kuɗi, ga miliyan 100 na saifa, lahira ka biya, ka ci a kawo, ba ka yadda da lahira ba. Mutumin da yadda da lahira bai yadda a yi mai Allah ya isa. Mutumin da yadda da lahira bai yadda shi aikin da zai sa a yi mai azaba ranar tashi alkiyama. Yadda da lahira ba ga baki ɗaya ba ne kawai an ya yadda da lahira. La, aiki ne wanda za ka yi sai Allah ya gane eh kana jin tsoron ranar tashin alkiyama.
Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Tsoron da kake ji na zunubi, ga budurwa daga kai sai ita, ba mai ganinka, ga kuɗin biya, ga shi kuma ka tuna in kai zinan nan fa akwai azaban Allah, sai ka ji tsoro sai ka bari. To imani da kiyama kenan, wato ka ji tsoron wulaƙanci ranar tashi alkiyama. Yan uwa, bari mu dawo ga aya. Sai Allah ya ce duk da sun ikirarin sun yarda da Allah, sun yarda da lahira, wa ma hum bi mu'mini, amma a littafin Allah su ba mummune ba ne, ba musulmin kirki ba ne. Ya kamata ku san da mutum na zama cikin musulmi amma ba na ƙwarai ba ne. Ranar kiyama Allah zai tankaɗe da rairaya ya tabbatar da cewa shi ba musulmin ƙwarai ba ne, amma a nan babbar riga gashi cikin musulmi, amma Allah da kansa ya ce wa ma hum bi mu'mini. Gashi fa ya faɗi ya yarda da Allah, gashi ya faɗi ya yarda da lahira, amma Allah ya ce ƙarya yake, ba mumuni ba ne. To abin da ya faɗi menene? Yukhadi'una.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce yukhadi'una Allah, yaudara Allah suke don kada su mutu abin nan azan ba a yi musu sallah ba. Yukhadi'una Allah walladina amanu. Idan kana addini amma sai wanda ka ga dama ka ɗauka, wanda ba ka so ka bari, wato ka yaudari Allah kenan, kuma ka yaudari musulmi, domin da sun ganka tun da an yi sallah da kai suka ga musulmi, in ka shiga gaba gaban sallah za su bi ka. Ashe kana da wani abin da ka yarda da shi wanda ba Allah ba. Akwai abin da ka ba da gaskiya ka gare shi wanda kana ganin in babu shi ma kai ka mutu ka lalace. Ni in ban da wanga abu gadin gadin, in ban da tambaya gada agaran wadda ne aje ɗaki na, wadda ni turbuɗe ƙasa, wadda ne rataye ga mota, wadda ne rataye a ɗaki na, ai da yanzu makiyana da yanzu sun gama da ni, in ba dan wanga abu ba da ban ci abinci ba, in ba dan wanga abu ba da ban sa sutura ba, da ina nake. Da wallahi ba ka yarda da Allah. Allah ya kamata a ce in ba don shi ba da ban yi kaza ba, da ban samu kaza ba. Amma in ka ce in ba don wane ba, in ba don abu yasa Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah walladina amanu. Amma gaskiyar al'amari an ce musulmi su yi aiki da zahiri, an ce zunnu bil mu'minina khaira, ku yi zaton alheri ga mummunai. Abinda ka ɓoye a cikin ranka kana ganin kaman abin nan yaudara, kana yaudara Allah da manzan Allah. Allah ya ce gaskiyar al'amari ba Allah kake yaudara ba. Me ya ce? Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke yaudara ba sai kawunansu, domin duk abin da kake yin nan sharrin shi akan ka zai dawo. Ranar da babu ɗan adam babu kowa daga kai sai mahaliccin ka, ranar za ka ga sakamakon al'amari. To Allah ya shiryar da mu. Aya ta gaban wannan sai ya ce me?
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Kai suta. Allah ya ce sai Allah ya ce fi qulubihim maradun, akwai wani rashin lafiya cikin ransu. Malamai sun yi maganganu akan kalmar marad. Shin ciwo ne irin na tension, ko ciwo ne na diabetes, ko ciwo ne na ciwon kai, ko ciwon hannu, ko farce, wani irin ciwo ne? Malamai suka ce bal a'a, ai ciwo irin wannan Allah ya kawo shi in an yadda kuma akwai lada da ake ba da. To me Allah yake nufi da fi qulubihim maradun? Mafi yawa in ka ga mutum cikin halaka akwai kwaɗan da ya ja shi. In ka ga mutum yana bid'a akwai wani abu da yake tsammani. Wannan shi ya jawo maka rashin lafiya. Wato a cikin ranka akwai sauran ƙaiƙai akan buƙata Allah ba zai iya biyan ta ba. Shi yasa bid'a zai yi wahala a yi wa'azi mutum ya bar bid'a in yana bid'a. Abubuwa uku da wahala wa'azi ya gyara su, wutar jahannama ɗaya ka gyara su. Na farko hasada, na biyu bid'a, na uku girman kai. Domin kowane zunubi in ka yarda da zunubi na kuma ka bar shi zunubi ne, to ana jin tsoron wata rana ka bar shi.
Amma duk abin da ka ga daidai ne, haka ma ya kamata, da wuya ka tuba, tunda baka ko gane da kure ba balle ka bari. Kun ga haka hasada take. Shi mai hasada kullun tunani ne don miwa ne ya zama. Ka san mu ba ta waduwa gare mu, waye kure. Na biyu, bid'a. Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi bayani ta'arifin bid'a, ya yi bayani cikin wasiqatul ikhwan, ya ce al bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma'. Sheikh Usman ya ce abin da ake ce ma bid'a ba kiɗi ba, ba goge ba da caca da karta, wa'annan fasadi ake kiran su larabci. Amma bid'a addini na mutum zai yi, Qur'ani Allah bai ce ayi ba, Bakara zuwa Nasu babu inda Allah ya ce ayi, ma anzalallahu biha min sultan. Addini ne mutum zai yi duka cikin situ sahihat, Buhari, Muslim, Abi Dawud, kaza wa kaza, annabi bai taɓa yin hadisi ya ce kai wannan ibada ba. In an biyo nan cikin littattafan furu'a babu. Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usman bai yi ba, Sayyidina Ali bai yi ba. Don suna annabi ya ce ma alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. To idan ka zo kana aikata wannan da sunan addini, lada za a baka, shi ake kiran shi bid'a. Shine ma'aiki ya ce man ya ishi minkum fasayara ikhtilafan kasira, wanda duk ya daɗe duniya cikin ku sai ya ga sabanin addini da yawa. Za a yi ta kawo addinai iri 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 iri, kowane ya to ya ce falalar shi kaza, in ka karanta wannan aljanna so 1000, in ka karanta wannan lada so 1000. Alhali in ka tambaye shi manzon Allah ya san da magana bai sani ba. Wa sunnatul khulafa'ir rashidin garanti ne sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum wa an sahabati ajma'in ba za su kirkiri ibada ba su jingina sai abin da annabi ya musu ishara, sai abin da Qur'ani ya tabbatar musu. Shi yasa annabi kai tsaye ya ba su garanti zai bar duniya, ya ce to ga sunan su, abin da suka dafa suka soya suka gasa ga sunan, don su ba su warware abin da suka tabbata ya inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma daga cikin wannan ne sai ce iyyakum wal muhadasatil umur li'anna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa dalalatu marji'uha ila an-nar. Duk dai ana tsoratar da ku ne cewa ku tsaya. Yanzu kun ga sallan azhar raka'a 4 ne, don kana alarama, don kana sarki malamai, don kana Kabiru Gombe, in ka ƙara aya ɗaya da gangan magana ya lalace. To wani jahili kai ya zo kuma sai ya ce maka ai to Qur'ani ne karanta. Eh, Qur'ani ka karanta, amma in ka halatta ƙara aya ɗaya a suratul abin a sallar azhar, ka halatta ƙara aya abin raka'a ɗaya, ka halatta ƙara raka'a ɗaya, ko da ko Fatiha ce, ko da Bakara ka sauke ka gama da Ali Imran da Nisa'i da Ma'ida da An'am, babu ruwan kowa da daɗewar ka tsaye kana karatu wai Allah rama kake, sai ka gama suratul Nas, ka gama sallah, mai aƙida sai ya ce kai wannan raka'a biyar kai, a ai raka'a biyar halan na, to kai kafiri ne. Duk malaman duniya sun ce kai kafiri ne. Suratul Baqara da ka ja ba ta kwance maka igiyar kafirci, don mi huɗu manzon Allah ya ce, yanzu ka ce biyar ne, ka karyata shi. Hudu Allah ya ce, yanzu ka ce biyar ne, ka karyata Allah. Ko karyata Allah ya kafirta. Wa ma yajhadu bi ayatina,
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kullum yana da kyau ku yi mana fahimta mai kyau. Mu ɗin nan fa ba mu da wasu littattafai da muke yawo muna tallata muku abin da ya wuce kitabu was sunna. Iyakar aikin mu da ku mu gaya muku qala Allahu, kuma kullum muna gaya wa shugabanni da malamai da sarakuna, don Allah, don zatin Allah, in abin da muke ba gaskiya ba ne a hau minbari a yi mana gyara da hujja. Amma da hujja, duk wanda ke ganin ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a tana da gyara ba daidai take ba, to yanzu ga uwayen ƙungiyar sun taho, don haka bismillah ka hawo nan, ka zo ka gwada.
Mana me muke yi wanda an ba daidai ba, ka gaya mana. In ka bari muka tattara namu da namu muka gida, in ka yi magana munafuncin kenan. Yanzu tun muna nan ga gari, tun muna nan da rayuwarmu, insha Allah muna tare da ku, ga wuta ga masara. Bismillah. Domin mun tabbata haka Allah abinda muke gaya muku muna sanar da ku, fa in tanaza'tum fi shay'in.
وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
ذلك خير. Jama'a, mu da muke bin Alƙur'ani da hadisi, aqidan mu sai Makka da Madina. Wallahi Ƙur'ani da hadisi shi yake gwada muku girman masu girma. Ƙur'ani da hadisi shi yake gwada ɗa'a ga uwaye wajibi ne. Ƙur'ani da hadisi shi yake gwada ɗa'a ga shugabanni wajibi ne. Ku shahidai ne. Lokacin muna zuwa garin nan, ko wa'azin nan ba mu fara ba, sai da muka ziyarci kaɗan daga cikin waɗanda muka san Allah ya ba su girma a kanmu, Allah ya ba su iko. Daga cikinsu akwai sarkin Hausawa. Sai da muka je har gidan shi muka girmama shi. Ashe kenan masu gwada muku wannan addini na ƙin iyaye sun ci amanar Allah, sun ci amanar musulunci. Ba mu gushe ba, ga sarkin malamai a gabanmu, sai da muka je a fadan shi muka girmama shi, aka yi addu'a, muka yi mai godiya, muka nemi izini. Sannan haka duk sano manyan ƙasa, ga Sheikh Muhammad masjidin ne lalala ko imam, dukkansu sai da muka ne tabbatar da su ga mu mun shigo da Imamu Amma Sheikh Ismail, dukkansu sai da muka gaya musu. Ashe addinin nan mai yi maka rudu ya gwada maka ana wulakanta malamai, ana wulakanta waliyai, ana wulakanta magabata, ya ci amana ka, ya yaudare ka. Ba layin muke nan ba. A cikin Qur'ani adda wa di wallaha wa di rasula wa ulil amri minkum. A cikin Alqur'ani kai ba sai mun fassara ba, ba na aya 5 inda Allah ya ce ayi abi iyaye. Wa qadara rabbuka, suratu
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Bayanan wannan su abin nan a suratul Isra'i. To ba ni ta suratu Ankabut. Wa wasaina
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Bayanan to koma ni suratul Luqman. Me Allah ya ce cikin suratul Luqman? Hamalatu
حملته ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na babu husna wurin.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Hamalatu ummuhu.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
A wannan a haƙaf ka koma a haƙaf kenan.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي
Wa fisalu an ishkur li wa liwalidayk wa in jahadaka ala an tushrika bi
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما به شيئا وبالوالدين إحسانا.
wa bil walidayni. Kawo aya da kai niyya ta suratu Ahqaf, kawo ta.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Hamalatu ummuhu
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
wa wada'at wa hamluhu. Ka ya ishe ka. Saboda haka aqida mu ba wulakanta iyaye, aqida mu ba wulakanta magabata, aqida mu qala Allahu qala Rasul. Yasa Allah ya ce wasu suna laba da irin shubuhohin nan idan tsoho ya ce ayi abin da ba daidai ba. Mu ko tun muna yara malaman zaure sun karantar da mu ahadari. A cikin ahadari sun gaya mana hadisin da ma'aiki ya ce la ta'atul mahalukin. Ko karasa hadisin. La ta'atul mahalukin. Maganar giro ne, Muhammad. In muna wulaƙanta Allah bai wulaƙanta mutum don ya bi shi, ya Allah zai yi haka? Saboda haka ya ku bayin Allah, kada ku yaudari addini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wa hum la yash'urun wama yash'urun fi qulubihim marad.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ciwon da ke cikin zukatansu ciwo ne na tsoron kasu tsaya ma gaskiya, abinci ya salwance. To wannan ya zama rashin lafiya. Saboda ka wajibi ne ga mutum ya tsaya ga tauhidi, ya tsaya ga kaɗaita Allah, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fa zadahum Allahu marada. In ka ɗauka kamar yadda hadisin Buhari, sahihin hadisi ne, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa inna abin nan ni ana inda menene inda zanna abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona da shi ya ajiye ni. In ka ɗauka, in ka tsaya gare ni, ni Allah ina iya ciyarwa, ina iya shayar da kai. In dai ka tsaya ga halaliyarka, to zan ko ciyar da kai, in shayar da kai, in yi maka sutura, in tuha maka asiri, ka cika da imani. In ko ka ɗauka a'a, ba in mutum ya tsaya ma gaskiya bai ci, in mutum ya bi Allah me zai sha, in mutum bai damfara ba me zai ci, in mutum bai tsiba ba ina kuɗin cewale, in mutum bai tsiba, sai Allah shi baka nan ka yi ta dambala, ka yi ta dambala har sarkin dambala ya saboda haka yi ma Allah kyakkyawan zato, shi ya ce a yi sai ka tsaya kai. Daga nan ka ɗaga Allah, kai ka ce in yi kaza na yi, Allah ga ‘ya'yana a ciyar da su, Allah gani a yi mun kaza, Allah gani a yi mun kaza. Asirin ka ruhe, in ba shi ba sai zuciyarka ya zama da ciwo. In masu wa'azi sun zo wa'azi ma in za a yi gaban ka na ɗar ɗar ɗar, gaban ga ka musulmi amma gaban ka faɗuwa yake wani roƙo mi roƙo mi wayo ma abin da ya kamata kai farin ciki kuma yanzu gaban ka na ta ɗar ɗar ɗar, kana ta yana ta faɗuwa. Amma da a ce makaɗa za su shigo garin sai ka jiran ka fes fes fes. Da za a ce ga 'yan giya, ga ana shan giya, ana kaɗe-kaɗe, ana fasadi, ana haihuwar shaggu, ana zinace-zinace, ana aure cikin idda, aure na lalacewa babu kan gado, sai ka ji kai na sai kake tunda buƙatar kana biya. Me yasa? Saboda akwai ciwo cikin zuciyarka, baka ba da gaskiya ga Allah ba gaba ɗaya. Aya ta gaba wannan.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Sai Allah ya
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in wani ya ganka kana wani aiki sai ya gwada ya maka nasiha, shine wane ka ji tsoron Allah, wannan aiki bai da kyau, wannan aiki kaza, annabi ya hana kaza, ma'aiki ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza, magabata ba su yi ba, kaza kaza. Sai dai mutum ya ce ai ni kan daidai nake, abu kaza kuma bai da kyau. Kawai sai mutum ya siffanta kai ne. Shi yasa Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. In ka ce musu kada ku yi bana a cikin ƙasa, ku daina ta'addanci, ku daina abubuwa. Ya jama'a, yaya muna addinin musulunci mutum ya ɗauki alƙur'ani da hannun shi ya sa a tsoma a tawada, zai rubuta ayatul kursi da hannunsa, ya kuma ɗauko jinin haila ya haɗa ya rubuta ayatul kursi mafi tsarkin aya a cikin ƙur'ani. In ka gama kuma ka zo masallaci ka yi bankom da riga wai kai musulmi ne. Ina kake musulmi? Wallahi abin da malamai suka ce, in ka ga ayar Qur'ani cikin najasa da gangan ka ƙyale ta, da gangan ka bar ta ta ci gaba da zama najasa, to ka yi ridda. Ba kuma kai ka sa ta ba, amma ana son ka cire ta ko ka kona ta ko ka bar da ita ta kuɓuta daga walakancin najasa, magana Allah subhanahu wa ta'ala. Balle kai da kanka a ce wai don ka samu 'yan kuɗin kashi, don 'yan kuɗin rayuwa, za ka yi amfani da ayoyin ƙur'ani da abubuwan da ba su dace ba. Don menene Allah ba zai jarrabe mu ba duk da sunanmu musulmi?
Don menene addu'o'inmu ba za su yi rauni ba? Duniya gaba ɗaya mu adda ita, haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani, amma da sharadi in muna tsare dokokinsa. Walau anna ahlul qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Walakin
ولكن
kazzabu.
ولكن كذبوا بآياتنا، ولكن كذبوا فأخذناهم آياتنا،
A
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يصنعون.
Ka samu sashi jirgi mu mai sai Najeriya mai sai hama. Ba mu shi wata 6 mu daddakai. Allah subhanahu wa ta'ala ya jama'a yana cewa a ƙarƙashin imani Allah zai kawo arziki. Ku dibi ‘yan uwanku Saudi Arabia, ku dibi ‘yan uwanku Saudiya yadda suka riƙe addini, ku ji kwanciyar hankali. Ku dibi arziki, ‘yan uwanku ne musulmi, amma ku ji yadda suke rayuwa wurin kwanciyarsu, wurin zamansu, saboda sun ba na shari'a musulunci, sun ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai. Da mun buɗa musu kofofin albarku daga sama. Da kun riƙe addini, Allah zai ɗauke muku tsoro, Allah zai ɗauke muku masifa. Ku duba ku gani, ko ma mace ta rasa miji ta koma ma Allah, ta koma ma Allah. Mata da ba ku da aure, mazan ku kuna da auren babu abin da za a ciyar da su, ku koma ma Allah ku gani. Allah kishin mace yake ita da kishin addinin musulunci. Ga Hafsat radiyallahu anha, diyar cikin Umar dan Khattab ne radiyallahu anhu. Lokacin da ma'aiki yake aure da ita alaihi salatu wassalam, wata rana sai ya gwada sakinta, Allah da kai ne ya aiko sako ya ce ina maza a maida Hafsa, manzon Allah, Allah na yi ma sallama, in ji mala'ika Jibrilu. Allah na yi maka sallama, amma ce in gaya maka maza maza a maida ka kama aurenka na Hafsa, domin ai Hafsa uwar gidanka ce a duniya kuma amarya a cikin gidan aljanna. Hafsa mata ce mai yawaita azumi, mai yawaita sallah, mai yawaita raya dare da karatun Qur'ani. Amma ke an bake na malam kawai daga dan mimi sai waƙoƙi kawai. Saboda haka Allah ya shirya da mu, shirya da mu. To bari mu je gaba, ko muna ko da aya 5 muna iya yi.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Amana sufa ala inna Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, in kace da su aminu kama amana nas, ku ba da gaskiya ku daidai da imanin sauran musulmi. Imam Malik ga wanda ya ibada, Imam Shafi ga wanda ya ibada, Abu Hanifa ga wanda ya ibada, Imam Ahmad ga wanda ya ibada, rahimahumullah. Ku yi addini irin na magabatan ku, ga irin ibadar Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu wa an sahabati ajma'in. Ku tsaya ku yi ibada daidai da ƴan uwanku mummunai, saboda ku dace wanda suka samu gafara Allah kuma ku samu gafara Allah. Qalu, sai su ce anu'minu, ya za mu ba da gaskiya kama amana sufaha, kamar da wawaye suka ba da gaskiya. Kullum umma tuna kan bata, mai riƙon addini gadan gadan wawaye ka gane shi. Kullum in mutum yana kan bata, gani yake kai da kake riƙe da sunna baka san zamani ba, baka san inda aka yi ba. Wannan kuskure ne babba. Wajibin mu ne mu tsaya mu gaskata abin da Allah subhanahu amma amana sufaha, kamar da wawaye suka ba da gaskiya. Kullum in mutum na kan bata, mai riƙon addini gadan gadan wawaye ka gane shi. Kullum in mutum yana kan bata, gani yake kai da kake riƙe da sunna baka san zamani ba, baka san inda aka yi ba. Wannan kuskure ne babba. Wajibin mu ne mu tsaya mu gaskata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi kuma ta harshen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai kuma aya ta gaba sai ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما مستهزئون.
Kasan wani ya zo wa'azi da safe sai ga shi ga tale an nuna, ko an gamu da shi wurin dawo, ah wane na har da kai, ashe ni muna tare, ashe kai ko sai ce a'a Allah, a'a Allah, ni dai na ce na cika yawa. A'a Allah, ka san to baki na an kai in ba mu taho ba cewa aka kaza kaza. Allah ya gane ka, ya gani ya ka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka gamu da masu imani ta gaskiya sai ce musu mu masu imani ne, da mu da ku abu ɗaya ne, mun ba da gaskiya. Wa bayyada da Qur'ani, wa bayyada da hadisi. Wa idza khalau ila shayatinihim, in suka koma inda ake gasa bid'a a dafa ta a soya a bandata, qalu inna ma'akum, sai su ce mu muna tare da ku. To ai na ganka cikin su, a inna ma nahnu mustahzi'un, mu izgili kawai muke, ba wai imani muka ba da. Allah ya ce Allahu
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
To fita daga wannan sura kuma ka je aya ta gaba.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To bari dai mu takaita daga suratul Baqara. Akwai aya ɗaya tak a can kurya wadda za ka ɗan katso mana, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ce kullama adaa lahum mashaw fi.
كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
Addini ba a ɗiba inda ake so a bar inda ba a so. Akwai wasu mutane Allah ya ce kullama adaa lahum mashaw fi, duk sanda an ka haskaka musu da ayoyi ko hadisai suka yi daidai da ra'ayinsu, sun ka ji daɗi, aya ta yi daidai da wanda suka so, mashaw fi sai ce wa'azi ya yi daɗi, ya yi daidai. Wa idza azlama alaihim qamu, in ka karanta bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikin, sai ce to ha ya ɗauko mai zafi zafi, lallabawa ake yi, ai haraka sai an bi a hankali. Allah subhanahu wa ta'ala yana zargin mutanen da sai abin da ya daidai da ra'ayinsu, inda bai daidai da ra'ayi ba za su yi tsaye. Hamsa da kai to ƙara aya guda, tura wata.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
‘Yan uwa, muna sanar da ku cewa in Allah ya yarda, in muka yi sallar isha'i, wa'azi ma yanzu na za a fara shi insha gangaren maye ba mai cin mutane ba fa. Manyan hafizan alƙur'ani sukan ce mai, saboda in yana tsaye ma mai jan aya sai ya ɗora haka. Yan uwa musulmi, yau shine somantaɓi na buɗewar wa'azinmu insha Allah, kuma muna jaddada gayyata ku ko ina za a yi wa'azi har ranar da muka rufe kwanukan nan insha Allah za ku sha wa'azi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kuma gobe da sassafe za mu haɗu da uwar gida in Allah ya damu daddaki kanta da aya da hadisi insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan tafiya namu. Allah kuma ya yi muku albarka da kuka yi sanadin tafiyar mu a wannan tafiya. Allah shi ba ku lada ya ba ku hankurin faɗi tashi da mu har lokacin da muka ƙare wannan da'awa insha Allah. Allah ya gafarta mana inda muka yi kurakurai. Allah ya yi mana muwafaka ya ba mu lada inda muka yi daidai. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Ina so in yi amfani da wannan lokaci in roƙe ku addu'a ga babban abokina marigayi a Sheikh Khalid Togo, wanda shine sanadiyar tahiyarsa a wannan masallaci, ya jajirce cikin ajihunsa da kuma iliminsa da.
Da haɗin kanku bisa ga umarnin Allah da kuma yardarsa, masallaci gashi nan yanzu masha Allah ya zama yadda yake. Bayan Sheikh Khalid ya koma gida, ya bani labari baka da baka lokacin da muka je Malbil, kuma ya gaya min in Allah ya yarda za mu zo buɗin wannan masallaci. To gashi Allah bai sa rayuwar shi ya gani ba. Ya sunnanta alheri, ya asasa alheri, ya bar duniya, alherin zai bi shi in Allah ya yarda. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ku kuma da kuka ci gaba da raya wannan masallaci, Allah ya maku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.